Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 17. Na wasu abubuwan masu muhimmanci. A rana ta uku ne da ta ga komai ya kammala ta nemi hutu na kwana 2. Ba wani matsala suka ba ta tunda dama ba ta soma gabatar da ayyukan ba, cikin shirye-shirye dai take. Ta yi hakan ne don a lissafinta ya ba ta yau ita ce za ta karɓi girki, kuma dama tuni ta shirya wa zuwan ranar. Da wuri ta koma gida, ruwa kawai ta watsa ta zura doguwar riga har ƙasa mai hannun shimi ruwan hoda, ta saka ta taje dogon gashinta ta ɗaure shi da ribon, shi ma ruwan hodar ne. Farin hijabi ta saka wanda iyakacin shi ƙirjinta kawai ya rufe. Ta wuce loka ɗinta ta lalubi inda ta adana makullan da ba ta amfani da su, ta ɗebe su gaba ɗaya ta zura farin silifas na fata ta fito. A falonta ta soma tsayawa ta buɗe firij, ta ɗauki lemon executive da ya yi sanyi sosai ta sha ta maida sauran ta rufe sashin nata. Kai tsaye sashin Aliyu ta nufa, gabanta na ɗan faɗuwa kaɗan-kaɗan har ta isa ƙofar. Addu'a fal bakinta take sanya makullan ɗaya bayan ɗaya take gwada su har ta dace da na ƙofar. Ta tura babbar ƙofar ta shiga. Sanyin AC ne da daddaɗan turaren Aliyu ne ya yi mata maraba. Ta ɗan lumshe ido kaɗan sannan ta ware su sosai, kamar mai neman wani abu. A hankali take bin kowane sashi na falon da kallo. Tabbas yana buƙatar gyara. Ba ta shakkar cewar har bedroom ɗinsa ma na buƙatar a kintsa shi. Ba tare da tsayawa wani dogon nazari ba ta ɗauko dustbin da ke falon, ta ajiye a tsakiyar falon ta zare ɗan hijabin nata, ta jefa shi kan kujera ta fara tattarewa leda, takarda, gwangwani da duk wani abu da ya zama datti ne tana jefa shi cikin kwandon sharan. Tana tsaka da aikin ne ta ji ana taɓa ƙofar alamar an shigo. A tsorace ta ɗago tana tsammanin Aliyu ne, sai dai kuma maimakon haka sai ta ga ashe Salima ce ta yi tsaye a bayanta tana kare mata kallo. Fadila ta tsani yacce matar nan ke yi mata nacin kallo haka. Dama ita tun da can ta tsani mutum mai azabar kallo. To haka Salima ke yi mata a duk sanda hanya za ta haɗa su. Abin da ita Fadila ba ta sani ba shi ne, kishi ne tab cike a zuciyar Salima, don so ta yi ta same su gaba ɗaya babu mamora kamar yacce ta ga Samira ba ta da ƙira sam. Sai dai an ce gwano bai jin warin jikinsa ne. Ita ɗin ma da ta yi dogon nazari da tsinkaye da ta fahimci yacce tata ƙirar take. Irin matan nan ne masu azabar tsawo da sirantaka, sai wani azababben fari da take da shi irin mai ƙau ɗin nan. To duk da babu laifi ta fi Samira amma ko kusa ba ta kamo ƙafar Fadila ba. Tsawonta da azabar sirantakar su suka sa ta take a miƙe kamar namba wan, ba wani shaf sai tsabar iya yi da yauƙi. Ta kau da kai daga kallon Fadilan ta taɓe baki sannan ta ce, "Oh, na yi tsammanin mai gidan ne ya dawo da na ga gun a buɗe." A taƙaice Fadila ta amsa mata da a'a, ta ci gaba da aikinta. Sai kawai Salima ta buɗe firij ta ɗau Maltina haɗi da kunna TV ta nemi gu ta hakimce. Sarai ta gano ba abin da ya sa Salima zama a gun banda yin ƙwaƙƙwafin ta ga me take yi. Hakan ya sa ta sa key ta buɗe bedroom ɗinsa ta shige, tare da rufe ƙofar da makullin ta ciki. Salima ta bi ƙofar da kallo cikin takaici, don ba haka ta so ba. Nan ta zauna tana ci gaba da shan Maltinan tana dakon fitowar Fadila, wadda bata san ma tana jiran ba. Ta ƙare wa shi ma bedroom ɗin kallo sannan cikin natsuwar nan tata ta fara tattare shi shi ma tana kintsa komai a mahallinsa. Tana yi tana mamakin kamar babu wasu mata da ke kwana a ɗakin, komai a yamutse. Tawul ne, underwear ne, kum ne, mayuka ne, turaruka ne, kai tarkace dai wanda da alama a safiyar yau kafin ya fita ya yi amfani da su, warwatse bisa gadon. Bedsheet ɗin kansa duk da babu datti amma ya yamutse. Kowanne abu ta maida shi inda ya kamata. Cikin ƙanƙanin lokaci ɗakin ya yi fes komai ya dawo cikin hayyacinsa. Ta kunna kaskon turaren wuta electric ta zuba irin turaren wutan da take amfani da shi a ɓangarenta sannan ta wuce toilet. Toilet ne ƙaton gaske wanda ya kai girman ciki da falo na mata da yawa. Yana ɗauke da duk wani kayan amfanin toilet na zamani. Cikin lokaci ƙanƙani shi ma ya ɗau haske. Komai na cikinsa fari ne sai da ya dawo daidai, tamkar ka zuba abinci a ƙasan ka ci. Sai da komai ya yi mata yacce take so ya wadatu da sanyayyen ƙamshi, sannan ta buɗe ƙofar ta koma falon don ta ƙarasa aikinta. Salima ta bar falon, sai dai ga gwangwani nan da ta sha Maltina, cups da ƙarin ledojin kek da na wasu tarkacen ciye-ciyen da ta watsar a gun da ta tashi.
Baki ta taɓe cikin ranta tana cewa Allah ya sawwaƙe, an san yacce za a ɓata amma ba a san yacce za a gyara ba, sai ka ce ba mata ba. Tana wannan zancen zucin tana kammala falon, duk da girmansa kuwa, har kicin ba ta bar shi a baya ba sai da ta gyara shi. Haba, duk kyan abu ai yana buƙatar gyara, inji Fadila. Tana riƙe da ƙugunta ta faɗa bayan ta gama aikin tana ƙarewa ɓangaren kallo, yacce ya koma tamkar ba shi ba. Aikin ya ja mata lokaci sosai kuma ya gajiyar da ita. Tana gamawa ɓangarenta nan ma dai ba zama ɗin ta yi ba, kicin ta shiga ta kama haɓarta, cikin tunanin me za ta girka wa Aliyu, wanda za ta iya kammala shi kafin kiran sallar magariba, ganin ga shi 4 ta yi har da rabi. Abu mafi muhimmanci ma ba ta san ra'ayin Aliyun ba, sai ta yanke a ranta bari ta fara gwada shi da tuwo ta gani ɗin ta fuskanci wasu mazan ba son shi suke yi ba, in ya so idan ya yi masa shi kenan an wuce wurin. Tuwon shinkafa ta ɗaura miyar ɗanyar kuɓewa, wacce ta dagargaza mata zallar tsokar kaza, sannan ta sa tantaƙwashi ya wadatu a ciki. Misalin ƙarfe 6 komai ya kammala, ta soma mulmula tuwon da ya yi fari sol cikin farar leda ya tuƙu sosai, ya haɗe jikinsa. Sababbin warmers masu kyawun tsari ta ɗauko ta jera shi a ciki. Ta gama ta gyara ko'ina kamar ba ta yi aiki a kicin ɗin ba. Ganin tana da ragowar lokaci ya sa ta ta ɗora farfesun ɗanyen kifi, ragon ruwa, maimakon zaman jiran dahuwarsa sai ta haɗa zoɓo, wanda ta markaɗa wadatacciyar abarba ta zuba a ciki. Ta haɗa da citta da kanumfari ta dafa, shi ma ta zuba su a mazubi. Ta wanke tukwanenta cikin azama ta shiga toilet ta salla wanka. A bakin madubin ta yada zango, ta fara shafa loko da saƙo na jikinta da turare. Ta sanya riga da siket ɗinkin rafa wanda ya yi masifar fito da shape ɗinta. Ta ɓata lokaci tana zana ɗauri a kanta ya zauna gwanin sha'awa. Fashion ta saka na dutse da sarƙa da ɗankunne sannan ta cika kunnenta da awarwaro irin na Indiya, ja mai 24. Yaya Ahmad ne ya taho musu da tsarabarsa sati 2 da suka wuce. Flat shoe ta saka orange and red, ta sake feshe jikinta da turaruka. Masha Allah ta faɗi ba tare da ta san ta faɗi ba, sai murmushi ya suɓuce mata. Ita kanta yau ta sake gasgata kyawun da ake faɗar tana da shi. Kiran sallar magaribar da ta ji shi ya sa ta saurin fitowa, ta shiga kicin ta shirya kayan abincin, ta kulle sashin nata ta fito tana tunanin, ƙila ma Aliyu har ya dawo. Ta cikin balcony ɗin ta isa sashin, ba alamun ya dawo don haka ta sa key ɗinta ta buɗe. Tana shirin shiga ta jiyo alamun tsayuwar mota. Ta waiwaya sai ta ga Samira ce ke shirin fitowa daga motar tata. Wani irin kallo Samiran ta watso mata wanda Fadila ta gaza gane me take nufi. Ɗauke kanta ta yi abinta ta shige don ba ita ba ce a gabanta. Tana mamakin masifaffen yawo irin na Samira. Cikin ƙwarewa ta shirya tebul ɗin sannan ta sauko cikin falon ta kunna tafkekiyar TV plasma ɗin da ke manne a bango. Cikin sa'a kuwa malaminta ne ke karatu a Saudi Qur'an. Ta ɗan ƙaro balum matsakaici ya game falon ta koma gefe ta tada sallarta cikin natsuwa. Bayan ta idar ta koma ta zauna tana kallon yacce mahajjata ke ɗawafi. Mintuna 5 da zaman nata ta ji ana buɗe gate, jikinta ya bata Aliyu ne. Jikin windo ta je ta ɗage labulen tana kallon sa har ya fito daga motar. Dukkan alamun da ke nuna gajiya ga mutum sun bayyana a tare da shi, duk da ya gajin amma a natsen shi yake. Kyawunsa na nan sai dai fara'a da ta sake yi wa fuskarsa ƙaura. Hirar da Fadila ke yi kenan ita da zuciyarta. Nasiru ne ya kulle motar bayan ya fito sannan ya miƙa masa kayayyakinsa da makullan, cikin rusunawa. Kamar koyaushe Aliyu ya karɓa yana cewa, "Kada kowa ya jira ni gobe ka sallame su don ba zan fito da wuri ba. Idan ka sallame su sai ku ci gaba da list ɗin sunayen waɗanda suka karɓi kayan, amma a cire sunan Alhaji Hamza wannan mun gama da shi." Nasiru ya ce, "Ok insha Allahu." Ya juya yana shirin wucewa ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amin ya amsa masa. Burinsa ya isa gida ya yi wanka ya samu abin da zai ci ko da tea ne, don shi kam har yau cikin matan gidan babu wacce zai nuna ya ce girkinta ya masa, har gwara Salima yakan ƙoƙarta ya ci indomi ɗinta don kore yunwa. Ya yi mamakin ganin ƙofar tasu a buɗe, amma sai ya yi zaton ko Salima ce, ba wani daɗi da ya ji don a son ransa so ya yi ya zauna shi ɗaya ya samu hutu, sai dai yana tura ƙofar wani daddaɗan ƙamshi ya daki hancinsa, wanda ya tilasta shi lumshe ido. Kasancewarsa ma'abocin son ƙamshi, sai ya shiga tunanin inda ya taɓa jin ƙamshin, amma ya kasa cankowa.
Idanuwansa suka sauka a kanta, ba ta ankara da ya shigo ba ne ko tsoro ne ya hana ta motsi, ya ɗan taɓe bakinsa, yana tunanin mai ya kawo ta kuma. Ya ƙarasa shiga falon yana sallama a natse ta ɗago tana amsawa. Ya ɗan zuba wa fuskarta ido zuciyarsa na son yaba wani abu, amma ya rasa miye shi. Ita kuwa gabanta ke faɗuwa cike da fargabar kada ya wulaƙanta ta. Aniyarta yacce ya saba ganin yadda ya haɗe rai kamar ya ga kashi. Sai kuma ta ga ya ɗauke kansa ya nemi kujera can gefe ya watsar da kayan hannunsa, sannan ya zauna har bai san sanda ya ce wash ba. Ya sake lumshe ido yana ci gaba da shaƙar ƙamshin da ya ji ya yi masa har cikin zuciyarsa, ya rasa kuma ta inda ya samu, don dai shi har ya bar falon bai ji ƙamshin ba, sai yanzun da ya dawo. "Sannu da zuwa," ta ce cikin cool voice ɗinta. Ya buɗe idanuwansa tana durƙushe gabansa riƙe da cup da jug na gilas bai ce komai ba ya bi hannun nata da kallo da ke riƙe da cup ɗin tana tsiyaya masa lemon zoɓon da ke ta tsatstsafar sanyi da ƙamshin abarba. Ta janyo senta ta ɗora a kai, sannan ta ɓalle murfin gorar ruwa ta cika masa shi ma cup da shi ta ajiye masa. Duk bai ce komai ba. Cikin ɗari-ɗarin kada ya gwasale ta ta miƙe ta ɗauki briefcase ɗinsa. Safa, takalmi, key ɗinsa da duk ya wurgar ɗin ta yi cikin ɗaki da su. Tana shiga ta yi maza ta maida ƙofar ta jingina jikinta, ta dafe ƙirjinta, tana jin yadda yake bugawa da sauri da sauri. Idanuwanta a lumshe tana ɗan murmushi. Cikin zuciyarta tana cewa wai Allahna. Sai da ta ɗan natsu sannan ta ajiye kayan a inda ta tsara musu. Kai tsaye ta wuce toilet ta kashe makunnin hita ɗin, don har jar danja ta kama alamar ruwan ya tafasa. Ta haɗa masa ruwan wankan a bathtub ta saisaita shi ya zamo mai ɗumi sosai yadda zai yi saurin saukar da gajiya. Sannan ta zuba masa turarukan wanka a ciki. A hankali ya sa hannu ya ɗauki kwaf ɗin zoɓon yana tunanin miye wannan. Ya kai bakinsa da niyyar ɗanɗanawa sai ga shi ya shanye har da ƙari. Sai da ya sha kwaf uku sannan ya saki ajiyar zuciya. Saboda yacce daɗinsa da sanyinsa ya ratsa shi, sai ya ji kaso 10 na gajiya da ƙishirwarsa har ma yunwar sun fara sakinsa. Ya samu relief har a ƙwaƙwalwarsa. Ya jingina bayansa da makarin kujera. Sai a yanzu ne ya lura da canjin da falon ya samu. Ko'ina tsaf-tsaf kamar yacce yake so. Tunanin waye ya yi aikin yake yi don shi kam daga Samira har Salima ya san cewa mata ne masu azabar ganda da ko ruwan sha sai ya tambaya ake iya tashi a ɗauko masa. Ga ruwan wanka can a toilet ko kana da buƙatar yin wanka. Ya ɗago da kansa tuni har ta yi hanyar kicin. Fadila ta yi hakan ne don gujewa baƙar maganarsa ko da zai yi mata. Ta maƙale a window ɗin kicin ɗin tana leƙensa. Sai da ya ɓata lokaci sosai har Fadila ta yi zaton ba zai yi wankan ba ne. Ta soma da-na-sanin shishiginta, sannan ta hango shi yana kwance agogon hannunsa. Haɗi da cire sweet ɗinsa ya riƙe su a hannu ya shige ɗakin. Ta bi bayansa da kallo. Ta janye idanuwanta haɗi da lumshe su ta dafe goshinta da tafin hannunta tana cewa a can ƙasan maƙoshinta, "Wohoho, Aliyu ba dai miskilanci ba." Sai kuma ta sake sakin murmushi tana cewa, "Allah ka mallaka min Aliyu." Ta yi saurin dafe bakinta tana zare ido saboda ta fuskanci maganar zuci ce ta fito fili. Sak ya yi ya tsaya yana kallon ɗakin barcin nasa. Komai kamar yanzun aka jera shi ko tsinke babu a farin tiles ɗin da ke mamaye da ɗakin. Ya jinjina kai ya ajiye kayan hannunsa a gefen gado ya fara binciken inda ya ajiye rigar wankansa. Sai ya buɗe wardrobe don ya duba ta a ciki. Canji idanuwansa suka yi masa karo da shi. Wardrobe ce ta jikin bango sai hanger komai ya canza. Ɓangaren shadda daban yadi daban suit ɗinsa haka. Kai hatta socks ɗinsa da handkerchief an yi musu nasu tsarin. Bai san sanda ya saki murmushi ba don tsarin ya burge shi. Kasancewarsa ɗan gayu ya tabbatar babu tsarin rigar wankansa a gun, don haka ya haƙura ya wuce toilet. Cikin ransa ya ce "Wonderful." Cikin wani gilas da ke manne a kwanar banɗaki ya hango rigunan a tsare jikin hanger. Bai ɓata lokaci ba ya shige cikin ruwan wankan. Ɗuminsa da ƙamshinsa suka ratsa shi, sai ya ji kamar kada ya fito. Ya shafe kusan minti 30 sannan ya saɓe jikinsa ya ɗauraye ya fito. Bisa gefen gadon ya zauna ya tsane jikinsa, ya nemi farar jallabiya ya sa, don ya fi son sa ta idan ya dawo daga aiki ya taje kansa ya feshe jikinsa da turare, sannan ya buɗe jakar kwamfuta ɗinsa ya ciro ta ya yi waje da niyyar shiga kicin ya tafasa ko tea ne ya sha.
Ganin ya zauna yana aikinsa ya sanya ta ɗebo kayan ta shimfiɗa babbar ledar cin abinci a gabansa. Bai san me take yi ba sai da ya ji ƙamshin abinci na ta shiga hancinsa, sannan ya ɗago kansa ya dubi gabansa. Ta jera tuwon a farin kyakkyawan filet, miyar na wani ɗan kwano na tangaran.